Gaskiya fa ni bana jin daɗin abin da kake min a cikin gidan nan. Shikenan idan na zo maka da magana ina da wata buƙata sai ka zo ka wani hau kaina ka dinga min wani faɗa. Shikenan ni bani da wata buƙata da nake da ita. Gaskiya bana son abin da kake min, ya kamata ka gyara.
Shirin buƙata ta ki ce wacce addinin Musulunci ya gindaya mu face na cika ta. Wacce ce wannan cika? Ci ne ba kya yi ko kuma sha ne ba kya yi ko kuma sutura ce ta miki ƙwauro? Eh?
Haka fa idan fa ƙarshen wata yi kake ɗaukan ƙafa ka tafi wai siyayya. Idan na ce ka bani kuɗin fa baka bani. Ƙiri-ƙiri ni shikenan ni ba zan dinga zuwa in yi siyayya da kaina ba in zaɓi abin da nake so ba. Bayan wannan ma ni abin da ike damuna ba ni da wata buƙata ta kuɗi da zan nema a gurinka sai ka fara yi min campaign.
Yanzu saboda siyan kayan abinci dan Allah ke wannan magana? A bar faida. Ki daina wannan maganar. Ai na kayan abinci da nake zuwa nake siyowa ina sauƙi miki sauƙi ne ai. Kin gani zan je in kai goro in kai mari a siyo a kawo miki. Ke kuma ki ci. Tunda kin gani ai 5,000 10,000 nan duk ina baki a hannunki ke ma ki ɗan yi wani abin da ita.
Shikenan kawai kayan abinci shine buƙata.
To me kike buƙata?
Ba ni da buƙata yau da gobe.
Ta sutura?
Ok, har da sutura?
To me kike buƙata?
Shikenan ni ba wani ɗan canji da za a ce yau ga na riƙe na wani na kankin kaina ina buƙata abu ba sai na tambaya ba in je in yi.
An ko zaki? Duk wannan abubuwan da kike yi, ni ban san yaushe ki tsaro wa kanki irin wannan ɗabi'un ba wallahi. Wannan abun bai zai kai ki ga gaci ba, ki daina. Ina gaya miki. Ki gaba Allah ba ki sa'a.
Ina wannan ƙanwata wacce kakanmu ta riƙe ta?
Eh, ina da.
Ummul Khairi. Ta ce mijinta ya saya mata mota.
To Allah sai ya alkhairi. Allah ta riba.
Da ka ga motar ta haɗu.
Ta gaskiya ina mata murna ko.
Ko kai ka ga motar nan sai ka yi sha'awarta.
To wai tambaye ki kuɗin motar nan dan Allah. Wai me kike son ki faɗa ne wai? Ki faɗa min me yake son ki faɗa.
Kuma fa duk kyan motar nan ina ga fa ba ta da wani tsada ba. Ba ta fi fa miliyan 1 ba.
Kinga, ni fa na gane duk abin da kike ƙoƙarin ki magana. San kike kice ke ma in siya miki mota ko? To ba zan siya ba. A tsarin rayuwata, a yadda nake son iyali na su kasance, a yadda na tsara wa rayuwata kuma a yadda nake ji a jikina, kuma a zahirin gaskiya ma haka ne. Babu yacce za a yi mata za ta ringa hawa mota tana bin titi, me zai yi ba. Idan akwai wannan a cikin ranki to ki cire. Idan hakan ba za ta faru a cikin gidana ba, sai dai a wani gurin wallahi. Kuma magana ta ƙarshe da zan gaya miki, kada ki ƙara min magana irin wannan idan ba kya son ranki ya ɓaci.
Yanzu shikenan kai ka bani ce in ta yawo a abin hawa na haya ina haɗa jiki da mazan da ba nawa ba.
Ina baki kuɗin a daidai sahu ko drop nake baki sai dai ki rage, kuma wani lokaci ne nake so ki da motata.
Yanzu haka nake zuwa gidan biki sai dai kawai ƴan uwa su ta rage min hanya. Ai ta rage min hanya a abin hawa, ni kullum sai dai a sauke ni a napep.
Allah ta shike ki da kuma.
To kin kai min ruwa ban ɗaki sai me? Dama na ce ki kai min ruwa ban ɗaki ne ko kin ji na ce miki zan yi amfani da ruwa ne?
Na ga kana fita da sassafe. Sai kai min ruwa bayi saboda ka sa da
To kin ga ina fita da sassafe kuma sai na ce miki da sassafe da nake fita lalle lalle ki kai min ruwa ban ɗaki, ni muka yi haka da ke? Waya ne miki ko text na tura miki? Da Allah kin galu.
Kina so ki dinga shiga gonata. Kina so ki dinga shiga lamarina. Ni kuma nan da kike gani na, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba na ƙauna a uzura mun, ba na ƙauna abin da mutum zai shiga lamarina. Saboda haka ki tsaya iya matsayinki, ni ma in tsaya iya matsayina.
Don Allah ka yi haƙuri. Ban yi don ɓata maka rai ba. Kawai na yi ne don faranta maka. Amma ka yi haƙuri in ya ɓata maka rai don Allah.
Kin ga da Allah tashi ki ware ki bani guri.
Ka yi haƙuri.
Na kai dala ki tashi ki. Kuma raina ni ko? Oke, kina tafiya kina murguɗa mun baki ko? Kina murguɗa mun baki ko? Ni kike murguɗa baki ko? Murguɗan baki. Murguɗan baki ko? Kina ina?
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Wayyo jama'a! Wayyo! Dan Allah ka yi haƙuri.
Ba za ki buɗe ba? Ba za ki buɗe min ba ko? Ba za ki buɗe ba ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa, bari in gaya miki, ni na fi ki rashin mutunci. Na fi ki iya rashin mutunci, na fi ki iya shege kuma. Kuma ni da kike gani na, wallahi ke baba ta har ta sai da soɓaro da ta gama, wallahi tallahi ki je ki tambaya ki ji. Har ta sai da soɓaro da ta gama ba ta taɓa ce min ɗebo mata ruwa in ka mata ba. Bare ke ki tunanin za ki burge ni ki ce wai za ki kai min ruwa ban ɗaki in wanka. Na ce ki kai min ruwa ban ɗaki? Za ki ga in yi haƙuri. Yarinyar nan ni dan me isa ma, dan me isa wai ban ciji yarinyar nan ba? Wata zuciyar tana in garɗa miki cizo, in cije ki jini ya fito. Zaki da dalili, wallahi zaki da dalili, kuma zan kama ki. Allah ya isa. Na ce Allah ya isa, Allah ya isa. Na ce Allah ya isa. Kuma kar ki manta, ai an ce aljannar ki tana kafata, tana kafata. Sai na ɗaga da za ki shige ko? Sai na ɗaga za ki shige, to za ki ga yadda ake danna kafa. Wallahi tallahi danne ta zan yi, gan zan tsaya akan kafata. Wallahi ba dai ki wuce ba, in dai ni ne, wallahi ba za ki wuce in dai ina zaune akan kafata ba.
To kawai shikenan ni kaga unguwa za ni. Kawai sai in zana gina wasu katin katin abinci, in zana in tai musu abinci su zo su cinye. Shikenan ni ba ni da abin yi, unguwa za ni, zan je gidan Fauziya, ba zan iya ba gaskiya.
Wa unguwar da zaki je shine yafi ki tsaya ki yi min abin da nake so a lokacin da nake so a cikin gidana? Eh? Kin ga tsaya dakata mara Allah. Wai baki izinin fita mara kike cewa zaki je unguwa?
Gaskiya ni ba abin da zai hana ni fita ta.
To shikenan, kamar hanya ki fita. Ki je gaba da gidan su Fauziya, in kika gama abin da kike sai ki dawo. Kin ji?
Kaga, na faɗa maka kwanciyar hankalinka a cikin gidan nan ba takarda ta. In kana son zaman lafiya a cikin gidan ka sauke kuɗi, amma idan har baka sauke ba, babu abin da zai sa ba zan fita ba. Yanzu ka fara ganin tashin.
Wani abin da na shalle kuma in auro mata huɗu kyawawa wanda suka fi kyau in kawo su cikin gidan nan, sai me kuma ya rage? Kin san me yasa nake tausaya miki? Ina tausaya miki ne saboda na san irin rayuwar hukumar da za ki shiga idan kika bar gidan nan. Kuma dan na zaman lafiya da mahaifiyarki ne. Wallahi shi yasa nake ɗaga miki kafa. Da ba dan haka ba, da tun na kaɗa ki wallahi.
Alhamdulillah. Kin yi kyau, kin yi fresh da ki, ba abin da yake damun ki. Kina cikin kwanciyar hankali ke da mijinki.
Allah sarki Rufaida, to ina cikin kwanciyar hankali da mijina. Kusan zaman lafiya shi ke kawo komai, kuma muna zaman lafiya sosai.
Ba ƙaramin daɗi na ji ba da kika ambaci zaman lafiya. Ni fa cikin gidana babu abin da yake faruwa tsakanina da Jafar irin masifa da bala'i.
Masifa da bala'i kuma?
Kullum cikin masifa muke da bala'i ne da Jafar da tashin hankali, babu wata kwanciyar hankali a cikin gidana.
Amma kuma ni sai in ga Jafar kaman ba haka ba, kaman mutumin kirki wallahi.
Mai ɗaki shi ya san inda yake masa lulu. Jafar mutum ne, wato shi ke san me ake nufi da mishan ɓadda musulmi? To shi ne. Ba za ki taɓa sanin halin Jafar ba sai kin zauna da shi.
Ke Rufaida, a rinƙa haƙuri da rayuwa.
Ke ni fa ko? Abin da yake faruwa a cikin gidana ko a yanzu haka Jafar ba zai taɓa ɗauko kuɗi ya bani ya ce min in je a yau cefane a ajiye ba. Shinkafa shi zai fita ya zo ya ajiye mini. Komai da kika sani shi zai ajiye. Wai irin ya ɗan bani kuɗi ma ice in je in siyo haka in zo in ajiye, bai san wannan ba, sai dai ya ajiye komai. Idan ina buƙatar kuɗi ko na ce ya ɗan bani ɗan canjin da zan riƙe, to bai san wannan ba. Shi in dai ya ajiye komai to babu wani abu da zai bani in sa a jakata.
To, kiyaye na gaba. Allah ya kiyaye na gaba. Amma kuma
Amma gaskiya dai Jafar na ga mutumin kirki.
To, Allah ya kiyaye na gaba Rufaida, amma kuma ina ganin Jafar mutumin kirki ne.
Dan dai baki zauna da shi ba ne ba, ni zan gaya miki halin Jafar.
Ni al'amarin ya kan yi tunani nake ma anya ba barin gidan nan zan.
Gaba ɗaya al'amarin Jafar ya fara bani tsoro, ni fa yanzu gaba ɗaya tunanina anya ba barin gidan Jafar zan ba.
Barin gida kuma Farida, sorry. Barin gida kuma Rufaida. Me yayi zafi ya kawo ni farin na barin gida? Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Duk fa yanda kake zaune a gidanka dole sai ka fuskanci wasu abubuwa. Ce zo mu zauna zo mu saba. Ki rinƙa haƙuri, ki ƙara haƙuri sosai. In kika bi yanda ake yi, za ki zauna lafiya da mijinki.
Dan saboda Allah kamar ni a ce ba zan yi request ɗin 100,000 ya bani ba.
Yanzu saboda Allah kamar ni yanzu ba zan yi requesting ɗin 100,000 Jafar ya miƙo min ba ba tare da mun yi tashin hankali ba.
Kai, Rufaida, 100,000. To, tsakanin mata da miji don ka tambayi kuɗi bai ɓaci ba, amma Rufaida, ko kin tambayi 100,000 ya baki ko bai baki ba, ki yi haƙuri. Tunanin shi gaba ɗaya zai bashi me zaki da kuɗin. Kin ga dai kin ce komai yakan siyo ya kaya aje, ba rasa shi ci ba, ba rasa sha ba. So kin ga zai ji nauyin ɗauka ya baki saboda.
Yanzu ni ba ni da wata buƙata.
Ki yi haƙuri Rufaida, har kullum haƙuri zan ƙara baki. Ki ƙara haƙuri sosai. Ni dai yanzu haƙuri zan baki Rufaida, haƙuri zan baki, ki ƙara haƙuri sosai. Duk da dai ni nawa mijin zaman lafiya muke da shi sosai. Ba abin da zan tambaye shi bai bani ba. Komai na kawo buƙatuna yakan biya min. Amma dai sai kin ƙara haƙuri, ba zan fasa cewa ki yi haƙuri ba ƙawata.
Allah, ki ce komai yana miki.
Eh, alhamdulillah, komai gaskiya ban taɓa neman abu a gidan nan na rasa ba.
Haka ake so. Kin ga mazajen ƙwarai, mazajen arziki. Kin ji daɗin ki. Ke ma ai mijin arziki kika aura, Rufaida. Allah dai ya sa mu dace. Ya kuma rufa mana asiri. Insha Allah zai dawo daidai yadda kike so. Banda Jafar. Rufaida, ki mai addu'a, ki ƙara mishi addu'a sosai. In kika ci gaba da addu'a, ba abin da Allah baya yi. A koda wani lokaci ka kawo kukanka wajen Ubangiji, zai share maka hawaye. Ki ƙara addu'a, ki yi haƙuri. Kuma ke ma ai ba laifi Rufaida, gashi kin yi kyau abinki, kin yi fari. Dan dai da mayafi ne da kin ga. Rufaida ke na ko ba ki rabuwa da abin dariya. To ya aiki a gida? Jiya na yi abinci baka ci ba mijina. Kuma kai ka ce in kawo maka, na ga na kawo maka har ka gama zama har ka kwanta baka ci ba.
Gaskiya ne. Kin san ɗan adam kowane lokaci ɗan adam yana iya canza shawara. So na yi tunanin in ci abincin, so kuma sai na tuna da na fita na biya ta wajen wata budurwata. Kin san na yi budurwa. Wallahi kuma ina masifar santa saboda a duniya tana kwantar min da hankali. To kuma ta yi min irin jalof ɗin nan. To jalof ɗin irin mai ɗan roma-roman nan. Allah ya baki ji lokon nan yadda yake kamshi ba.
Bai kamata ni da kai ka rinƙa gaya min ka je wajen wata ba. Ko ba komai ni matanka ce, ka sani. Amma ba komai ma, mu aje wannan magana. Yau me kake son in dafa maka?
Ni yadda kika saba, kin riga da kin saba, duk abin da kika yi niyya shi kike yi a cikin gidan nan. Saboda haka ni ina ganin ba sai kin ƙara neman wani zaɓi na ba ko? Tunda magana ta ba ta da wani amfani.
Mijina, ka san baka cika zama a gida ba, shi yasa in zan girki ban tambayan ka, amma kuma yau tun da zaka kaga dole in tambaye ka me kake da buƙatan a dafa a gidan nan.
Ke da Allah dakata, ban gane ban cika zama a gida ba. Ni kuma za ki bullo ta ban fiye zama a gida ba? Shi kenan kuma ba zan oke in ban fita ba, ki ce ban fita ba. Allah ya gani ban baki da yunwa ba. Tun mutumin da ya ganki ya san cewar ina iya daidai ƙoƙari na. Amma menene abincin nan haka za ki zo ki kwaɓo shi ki mara daɗi. Ki mara daɗi, ba ki da aiki ke a duniya sai dai ki tara 'ya'yan maƙota, ki ɗebe su, ki tara su a tsakar gida. Ki tara su a tsakar gida ki ta wasa da yara, ke burin ki kenan ya cika. Kuma kina magana cewar ke gashi gashi, ke kaza ke kaza, ke menene ke menene.
Mijina, don girman Allah, idan wani laifi na maka ka taimake ni, ka taimaki rayuwana, ka gaya min. Amma abubuwan da nake gani a gidan nan ya yi yawa. Don Allah ka gaya min in laifi na maka.
Wai da Allah ina zuwa. Wai ni shikenan a ke a rayuwa ba dama ki gani wai ni ina zaune cikin nishaɗi, ina dariya, ina wasa. Shikenan duk abin da zaki gallaza min a rayuwa ki shi kike nema. Sai ki dinga tsiro min, in na biyo ta can ki biyo ta nan, haka rayuwa take. Me kuma aka yi yanzu, me ya taso? Ya za ki zo ki sani a gaba kuma ki dinga bani haƙuri? Me aka yi kuma yanzu? Mene miki? Mene miki? In kai magana a ce baka da haƙuri, ka fiye masifa, kuma a zo a zauna a dinga gaya ma maganganu marasa daɗi. In ka tafi gurin waɗanda suke gaya ma maganganu masu daɗi, suka iya lafazi, suka iya magana, suka iya menene, wallahi yarinyar nan jiya zan tafi, wallahi ce mun tai, "Baby, in ɗauko ma faro ka tafi da shi gida, mai sanyi ne fa, ya fara ƙanƙara." Amma ke wallahi yarinyar nan ba haka kike mun ba. Jiya gododo fa kika zo za ki tashe ni daga bacci, haka kika shigo, "Mijina, mijina, ka tashi, abincin ya dahu." Haka mata take wa miji?
Me hakan yake nufi? Sirri na kike ɗauka kike fitarwa? Saboda na kasa biya miki wata buƙatar ki, buƙatar ta shirme? To ina son in gaya miki cewar wallahi idan dai haka zaki ci gaba da yin rayuwa ko da ba tare da ni ba, to ba za a wanye lafiya ba. Saboda ba wanda zai
Hello? Ranki ya daɗe. Eh. A'a. To ai dama abin da na gaya miki wannan da na baki ai ba na baki shine wai a'a na sallame ki duka ba. Shi yasa na ce ai ki turo min da account number. Eh. A'a. In dai kina da damuwa ni a duniya in baki gaya min ba wa za ki gaya wa? To wa za ki gaya wa? Kuma ni in ban miki ba ki gaya min wani mutum zan wa a duniya, wa nake da shi da ya fi ki wanda ba zan tsaya in miki ba? To shi ne ai ni ba ni da wani wanda ya fi ki, kuma duk abin da kike so a rayuwa ko me kike so in miki ni zan miki shi. Kar ki damu, ba ki da matsala komai, ba ki da matsala. Baby, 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 eh. Allahu akbar baby, ban yadda da wannan ba. Wannan kamar akwai alawa a bakinki. Eh, akwai alawa a bakinki. Eh. To. Mwai, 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 mwai. Mwai, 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 mwai. Kina ji sosai ko? Mwai, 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 mwai.
Da wa kake waya?
Ban gane da wa nake magana ba. Wai ke a rayuwa wai me yake damun ki? Wai wani irin tunani ne da ke ban gane ba, ni nake auren ki ke ko ke ce kike aure na?
Ni fa kawai tambayan ka nake da wa kake waya.
Yaya ina waya ma shikenan oke ba dama in fito in sirri kenan. Ba ni da sirri a cikin gidana. Kin biyo ni. Ke to bari ki je in biya miki. Ni fa na gaji da samun ido da kike da wani kumbiya kumbiya da wani shige shiganki da wani zille zillenki da kwane kwanenki da kike yi da wani kurɗa kurɗa duk ta inda kika kurɗa duk na san me kike nufi, kallon ki nake yi kyau. Saboda haka gidana ne, ina da yanci a gidana, cikin gidana da ƙofar gidana duk ina da yanci. Ruwana ne abin da na ga dama a gidana ne kuma aurenki ne. A ki zo ki sa na gaba ki zo ki dinga ce min wai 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 ni da wa nake waya. Ban gane ni da wa nake waya ba. Ba na so. Ni ba na son irin wannan.
Ka ji tsoron Allah. Ki san cewa akwai ranar da za mu mutu mu koma ga Allah. Ka tuna ni matarka ce ta aure, ta sunna. Amma kullum ni ne a cikin tashin hankali. Dole ka rinka bani haƙƙina.
To ni kike gaya wannan magana ko? In ji tsoron Allah. Da tsoron ki nake ji? Tsoron ki nake ji ko kuma tsoron mutanen gidanku nake ji da? Ai kullum cikin tsoron Allah nake. Yanzu ma tsoron Allah ne yasa ni ne wannan wayar. Bari in gaya miki har na fito daga cikin ɗaki na taho falo saboda tsoron Allah. Kya gaya min tsoron Allah? Kya gaya tsoron Allah? In ba tsoron Allah ba ni yanzu duk abubuwan da kike mun in banda ina tsoron Allah ai ba zan iya zama da ke ba. Wallahi ba zan zauna da ke ba. To amma tsoron Allah ne yasa nake zaune da ke, duk abubuwan da kike mun bana.
Wallahi da wannan auren ma gwara.
Ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba, ido ya kan kulle baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa, sawarware gonar kai shi ke ta nomawa.
Kai lafiya kake ta faman ƙwalla min kira babu gaira babu dalili?
Ina da lafiya nake ta wani tashi ki. Na shigo gida babu kowa, ke kuma kina cikin kina da bacci wani da ki ba.
To in ban kwanta ba me kake so na yi? Shikenan gida ni kaɗai ba zan kwanta in samu hutu ba? Sai ka zo kai ta faman ƙwalla min kira kana tashi na?
Amma kin san an ce baccin la'asar bai da kyau ko?
A gurinka ba? Ni yana da kyau.
Yana da kyau a gurin ki. Kin ga nan ba gidana ne. Yadda nake so haka za a yi. Ta za ki rage ki zo ki kwanta a cikin ɗaki. Ba kya yin komai.
Kaga, kar ka kuskura ina bacci ka ƙara zuwa ka tashe ni. Dan ko a gidanmu babu wanda yake tashi na ina bacci.
To nan ba gidanku ba ne, nan gidana ne. Kuma yadda nake so haka za a yi. Ke je ka kama gidan? Idan haka kike so sai ki je ki kama gidan, ki je ki shashancin ki yadda kike so. Amma nan gidana ne, dole ki bi umarni na, idan ba haka ba kuma ya ɓaci.
Ok. Ta haka ka bullo?
Ta haka da kullu.
Ka kuskura ka ƙara tashi na.
Amma fa na yi mamakin ganin ki a irin wannan lokacin.
Ba abun mamaki ba ne ba. Shawara na zo ki bani. Ni fa gaskiya ciwon nan na Jafar ya dame ni.
Dama akwai cutar da ke damun Jafar ne? Wani ciwo yake damun sa ban sani ba haka?
Ruwa mana. Ciwon ruwa ai ya fi.
Gaskiya gaskiya yanzu ban kika yi magana mamaki kike bani har ga Allah. Ruwa shine kaɗai za ki ce mutum bai da lafiya har ki tayar min da hankali. Dan Allah ki rinƙa gode wa Allah, ki rinƙa gode wa Allah. Yawanci fa namiji in ka cika bani bani, kakan rage mutuncinka a wajen ɗa namiji, sai ka rage ma soyayyanka.
Fauziya kenan. Ba za ki fahimci komai ba har kin gaza gane wane Jafar. A gaskiya ni fa ina ga zamana da Jafar ya kusan zuwa ƙarshe. Domin na gaji da wannan ciwon nashi da yaƙi ci yaƙi ƙarewa.
Rufaida, yau zan miki tambaya na farko kuma na ƙarshe wanda ya kamata in miki tuntuni ban miki bar Rufaida. Yau ina son ki gaya min kat. Wai meye ke faruwa tsakaninki da mijinki ne, Rufaida?
Ba za ki gane ba. Ai ni da ruwan nan gwara ya mutu ma ko ma wani ciwon ya kama shi. Ni fa da ke kika ce min fa sarƙar da na ganki da ita a gidan biki fa mijinki ne ya saya miki. Ko ba shi ya saya miki ba ne ba? To ni ko dai yanzu haka ba ni da damar da zan iya cewa bari na je kasuwa na sai sarƙa saboda ba zai bani ba ma.
Eh, baki yi ƙarya ba, amma kuma ai ba sa cikin shirɗan da manzon Allah ya sa a raba aure domin su.
Ni fa na gano gaba ɗaya ma abin da nake nuna miki fa ba shi kike fahimta ba. Kwata-kwata ba kya gane me nake gaya miki. Ya kamata ki tsaya ki natsu ki fahimce ni. Ba don komai ba yasa na ɗan taso na ɗauko ƙafa na zo gurin ki saboda na san ciwon ƴa mace na ƴa mace. Amma ke kwata-kwata ba kya fuskanta ta. Na zo don in samu mafita amma ni ma kike ki daɗa tunzura ni.
Yanzu shawarar da zan baki a matsayina na aminiyarki. Amma fa kin san Hausawa sun ce gaskiya tana da zafi, amma dole zan gaya miki saboda ke aminiya ta ce, Rufaida. Ina son gaya miki magana. Gaskiya sai kin yi haƙuri, ki daina kallon abin hannun mijinki, shi zai sa ku zauna lafiya da shi. Ki yi haƙuri. Rufaida, ko yana da shi, ko yana da shi. Bai zama lalle ya zama irin mijin da ko da lokaci kin san akwai wasu maza da suna ganin kamar suka ce mace gashi sun lalata ta ne, ba wai don ba ka son ta ba ko ba sa son matarsu. Ga wanda ba su fahimta ba, wanda ba su da hankali, su suke ganin kamar soyayyar kuɗi ita ce soyayya. Kash, Farida, ba haka nake nufi ba. Ban taɓa miki kallo a mara hankali ba. Kawai gaskiya nake gaya miki. Duk wanda yake soyayya don kuɗi, gaskiya ba soyayya yake ba, ba zan ɓoye miki ba.
Haka ma za ki ce?
Don haka ki haƙuri, dole za ku rinƙa samun matsala da mijinki, amma in za ki ɗauki shawara na da abin da zan faɗa miki, ki cire idanuwanki akan abin da yake da shi.
Ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba, ido ya kan kulle baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa, sawarware gonar kai shi ke ta nomawa. Sawarware don babu ranar da za a rorowa. Sawarware ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba, ido ya kan kulle baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa, sawarware gonar kai shi ke ta nomawa. Sawarware don babu ranar da za a rorowa. Sawarware ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba, ido ya kan kulle baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke